English language, ma'ana yaren Turanci. Sai aka ce use are to ask questions, ma'ana ka yi amfani da are, ma'ana ka yi tambaya ko ka yi tambayoyi. Nan ERE, are. We use are, muna amfani da wannan are ɗin, to ask questions, mu yi tambayoyi, in plural nouns and pronouns, ma'ana ta hanyar yin amfani da plural nouns da kuma pronouns. In aka ce plural nouns, ma'ana suna jam'i, da kuma pronouns, shi kuma wakilin suna jam'i. Ga dai misalai, examples. Nan aka ce, "Are we preachers?" Mu masu wa'azi ne? Ma'ana ka ga nan an yi tambaya. Sai na biyu, "Are we teachers?" Shin mu malamai ne? Ka ga nan ma an yi tambaya. Sai na uku, "Are Bala and Ali directors?" Shin wai Bala da Ali daraktoci ne? Sai na huɗu, "Are Zainab and Ruki nurses?" Shin wai da Zainab da Ruki malaman jinya ne? Sai na biyar, "Are you students?" Ku ɗalibai ne? Sai na shida, "Are you a housewife?" Shin ke matar aure ce? Sai na bakwai, "Are you a lawyer?" Shin kai lauya ne? Ma'ana duk ana amfani da are ta wajen yin tambaya. To yanzu abin da za mu fara fitarwa pronoun, nouns. Kamar na'am, pronouns. Mu fara fitar da pronouns, sai mu dawo kan nouns. Kamar nan we pronouns ce. We pronouns ce. To kaga shi yasa aka ce ana amfani da shi ta a yi amfani da pronouns. Sai kuma Bala and Ali, shi kuma noun ne, da Bala da Ali. Sai kuma Zainab da Ruki, su ma noun ne, ma'ana da Zainab da Ruƙayya. To kaga su kuma an yi amfani da nouns kenan. Sai kuma nan, are you student? Ku ɗalibai ne? Kaga nan an yi amfani da you ta pronouns. Sai nan ma are you, nan ma are you. Kawai inda bambancin yake, nan da aka ce "Are you students?" Ku ɗalibai ne? Kun ga nan sai aka sa s, kuma ba a sa a ba, yana nufin da yawa. Nan kuma sai aka sa "Are you a housewife?" saboda nan ita kaɗai ce, ke matar aure ce? Sai kuma nan "Are you a lawyer?" Kai lauya ne? Kaga a ɗin ita take nuna cewa mutum ɗaya ne, kuma sannan kun ga ba a ƙara s ba wadda take nuna plural. Ma'ana daman ita you daman tana ƙin lugha, shi yasa ta shiga cikin plurals. So wannan shine. Idan misali zaka amsa na tambayar, misali ka ɗauka nan da aka ce "Are we preachers?" Mu masu wa'azi ne? "Are we teachers?" Mu malamai ne? Idan haka ɗin ne, ma'ana mu malamai ne, sai mu ce "Yes, we are." Eh. Idan kuma ba haka ba ne, sai mu ce "No, we are not." Nan yana nufin a'a. Sai kuma nan da aka ce Bala da Ali directors, Zainab da Ruki nurses, idan su ɗin ne sai a ce "Yes, they are." Idan kuma ba su ba ne, sai a ce "No, they are not." Sai kuma nan da aka ce "Are you student?" Ku ɗalibai ne? Idan ku ɗaliban ne, sai ku ce "Yes, we are." Idan kuma ku ba ɗaliban ba ne, sai ku ce "No, we are not." A'a. Sai kuma nan na mai AA, ma'ana na mai single single. Are you a housewife? Ke matar aure ce? Are you a lawyer? Kai lauya ne? To idan kai lauyan ne, sai ka ce "Yes, I am." Idan kuma kai ba lauyan ba ne, sai ka ce "No, I am not." Haka idan ke matar aure ce ɗin, sai ki ce "Yes, I am." Idan kuma ke ba matar auren ba ce, ki ce "Yes, I am not." So wannan shine ƙarshen darasin namu na yau. Idan misali yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, to sai ka danna subscribe, daga nan kuma sai ka danna ƙararrawar tunatarwa, kuma sai ka yi sharing zuwa 'yan uwa da abokan arzika. Waɗanda kuma suke so za su bi mu ta makarantar mu da muke koyarwa ta WhatsApp, ga lambar wayar da za su neme mu: 0.
8039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234, sai ka yi followed by 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.